Sorry, kamar yadda muke faɗi ɗazu, wato a wannan shekara ta biyar abubuwa da yawa sun faru. Muna cikin bayani wancan karan, muna cikin hadisi ɗauki, mun ɗan yi baya kaɗan ne saboda ba mu yi bayani cikakke kan suratul munafiquna da ta sauka ba. Sai ta sauka don ta gaskata shi wannan sahabi da ya kawo ƙaran abin da Abdullahi ɗan Ubayy ya yi, kuma da aka ce masa to tunda asiri ya tono yanzu, Qur'ani ya sauko ya faɗi gaskiya cewa maganan nan ka faɗi ta, kaje ka roƙi annabi ya nema ma gafara. Ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum lawaw ru'usahum, sai su juya da wuyan kawunan su haka, sai ya juya da kai cikin girman kai cewa shi ba zai je ba. Wa ra'ayta yasudduna wa yastakbirun, sai Allah ya ce to ai ba ma ya kawal da kanka, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Ya sallama sai kawar da kanka ma, ko su zo ka nema musu gafara ko su zo Allah ba zai musu gafara ba, uzu billahi. To a taƙaice muna magana hadisul ifki ne wancan karan, mun kai kusan ma ƙarshe, duk da shi ma ban ma da details ɗin, akwai inda muka ɗan yi skipping kaɗan. Mun zo daidai inda ayoyin da suka barranta sai da Aisha suka sauka radiyallahu anha, tun daga aya wajen 10, tun daga innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum har zuwa ulaika hum bara'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Kuma kafin nan mun faɗi matsayin Sayyidina Umaru, mun faɗi shawarar da aka yi da Sayyidina Ali da ya bayar da shawara da yake cewa an-nisa'u siwa kasirun, Allah bai takaita ka akan mace da Rasulullahi, shi yana so annabi ya fita damuwa ne a lokacin. To da Usama ya ce Rasulullahi, shi mun kan san wani abu kan iyalanka ba sai alkhairi. Shi ko sai na ya ba da shawara, ya Rasulullahi ka tambayi mai mata hidima, in ka tambaye ta duk abin da ta faɗa gaskiya ta gaya maka. Aka tambayi ita Barira salil khadima. To da ya tambaye ta kuma ta ce ita wallahi ma ara shi'an uibuhu ala Aisha ta illa annaha jariyatun. Ya ce yarinya ba da wani abu da ke gani na aibu banda yaranta, cewa idan ta niƙa ta kwaɓa wato garinta na yin masa da suke yi, in ta niƙa garinta na yin masa sai ta bari a tsakar gida dabbobin gida su zo su yi ta ci, ta shiga gida ta kwanta, ta ce wannan ne kawai. To a taƙaice dai Qur'ani ya sauko ya wanke ta, shi yasa wajen malaman musulunci Ahlus sunnati wal jama'a ijma'an ne duk wanda ya soki sai da Aisha to ya ridda, dan ya kare ta Qur'ani, inda Qur'ani ya wanke ta. Sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ake hukunci tsakanin ridda da kuma fasikanci, amma in sai da Aisha ne to kare ta Qur'ani, tunda Qur'ani ya wanke ta ya ce ita ta kirki ce. Al-khabisatu lil khabisina wal khabisatu tayyibatu tayyibat. To amma muzamin ra'ayin ya hada hadda sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ita nata nassi qarara ya ayyana ta. Da mun faɗi Safwan ibn Mu'attal da rasuwansa da sauransu. To wannan kenan. Wa fi hazihi sana, malami ya ce a wannan shekarar tazawaja sallallahu alaihi wasallam Zainab bint Jahsh. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Zainab bint Jahsh. Amma fa a sani ita sai da Zainab bint Jahsh aurenta ya faru kafin hadisul ifki ne, dan tana gidan. Har sai da Aisha tace abun mamaki, mata mai ban taɓa ganin mata mai tsoron Allah mai kiyaye kunnenta da jinta kaman Zainab bint Jahsh ba. Gashi dai a duk matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wahiyar lati tusamini inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce take kaman kunnen doki da ni a gaban manzo Allah a wajen matsayi. Ita ce take da ƙarfin ta ce za ta ja da ni saboda isanta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ta yar goggonsa ce, wato yar Umaymatu ne, Umaymatu yar Abdul Muttalib, Umaymatu nan kuma yar uwar Sayyidina Abdullahi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To kuma sannan tana da kyau matuƙa. To amma maimakon ta ga wannan dama ce na ta yaƙe ni, tun da gashi ana tuhuma ta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara da ita ce a ahami sam'i wa basari Wallahi la ina ma alamu illa khairan, ni na kiyaye kunne na da jina, ban san wani abu dangane da Aisha ba sai alkhairi. Maimakon ta ce dama ta samu kishiya irin wani, ta ce to ai dama ta samu, bari ta yi waje da ita dan ta zama ba ta da abokin takara. Amma abun mamaki ta ce haka ta faɗa. Bayan Allah kenan. To a wannan shekarar ne aka aure ta ita sai da Zainab bintu Jahsh. Wa fi hadhihi sana nazalat ayatul hijabi. A aurenta ne kuma a dalilin haka ayoyin hijabi suka sauka. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina alayna min jalabibihin. Hadisi ya zo ingantacce daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yana cewa ina tare da Annabi Annabi sallallahu alaihi bai taɓa yin walima a aure aka yi abinci, aka yi waina masa, aka yi abinci, aka yi masa da waina kamar auren Sayyida Zainab bintu Jahshin ba. To amma duk da haka da aka yi walima aka zo ana cin abinci, to sai ya zama wajen cin abincin da aka ci yawanci aka tafi gida, sai mutum uku suka rage a tsakar gida suna ta hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, yana so ya shiga cikin gida, yana jin kunya ya musu magana, su goma su watse ba, sun zauna suna ta hira, ya shiga ya fita, ya ga suna ne sake fita, ya shiga na biyu har na uku dai sai ya wuce su a tsakar gida, sai ya wuce ɗakin sai da Zainab bintu Jahsh. Ana sai ce ina bin su a baya, daidai zai shiga ɗakin sai su kila labule tsakanina da shi. Lokacin sai wannan ayoyin suka sauko, sai na je na karanta su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihim. Kuma yana karanta dalika na yi fala, yana karanta ya zama la tadkhulu buyutan nabi kai a lokacin suka sa ya zamanu la tadkhulu buyutan nabi illa yuzana lakum ila ta'amin ghayri nazirina inahu walakin idza du'itum farkulu wa idza ta'imtum fantashiru wala mustanisina li hadith inna zalikum kana yu'zu an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq fa idza sa'altum fas'alu min wara'i hijab zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim. To dalilin saƙon na ayoyi kenan, saboda wannan mutum uku da suka zauna a tsakar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta hira, su ba su watse ba, kuma annabi na jin kunyan musu magana. To sai Allah ya ce daga yau la tadkhulu buyutan nabi illa, kar ku shiga ɗakunan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam in ba kiran ku aka yi ba, don ku zo ku ci abinci. Nan ma ba ku zauna kuna sauraron abinci ya nuna ba, gaira naziri na inahu, a'a, sai in ya gama sannan a kira ku. Walakin idza du'itum farkulu, in an kira ku ku shigo. Fa idza tsantin kun gama ci fantashiru ku watse. Wala musa'in sai ba ku shanta ke ku ta hira yadda waɗannan suka yi ba. Annabi na jin nauyi. Inna zalikum kana yuza nabi, hakan yakan cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana jin kunya ba zai muku magana ba. Amma shi Allah wallahu la yastahi min al Allah ba zai ji kunyan muku bayanin gaskiya ba. Na akwai bambanci tsakanin kunya daga ɓangaren Allah da kunya daga ɓangaren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi kowa kunya, Allah kuma mai kunya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana jin kunya bawa ya daga ya roƙe shi bai bashi ba, amma wajen ya musu bayanin gaskiya shine ba zai ji kunyan gaya musu ba. Wannan shine abin da yake akwai. Wallahu la yastahi min al-haq. Fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluna min wara. Daga yau in za ku tambayi mata annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, kar ku je gaba da gaba, ya zama ta bayan labule za ku tambaye su, ko da wani abun ne za ku tambaye su. Saboda me? Saboda zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim. To wannan ayar ita ta iyakance ta hijabi, ita ake cewa ayatul hijab, da ita da wacce ta kulle zuwa jika wa banatika wa yudina alaina min jalabibihinna zalika anna yurafna fala yuzina wa kana Allahu ghafurur rahim. Daga lokacin ba a bari mata annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani ya gansu, kuma su ma mata daga lokacin ayatul hijab, hatta kai ga sahabi na cewa kafin ayatul hijabi ta sauka, musulmi yakan ci abinci da matarsa da abokinsa kwano guda, hannu na taɓa hannu a cikin akushi guda, lokacin Alkur'ani bai sauko. To ina ganin Saboda lokaci, insha Allah za mu tsaya nan, sai mun sake dawo wani sati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Fatima wa baraka wa ala kulli alhamdulillah.